Masu kallon mu, barkanku da shigowa wannan shafin namu mai albarka. Idan wannan shine karonku na farko na zuwa wannan shafin namu, so ku danna ƙararrawa, sannan ku danna subscribe yanda za a sanar da ku da zarar mun saka sababbin shirye-shiryen. A yau za mu sanar da ku wasu abubuwan ci ne wa'anda za su ƙara muku ƙarfin azzakari, haɗi da kuma ƙara muku daɗewa a lokacin da kuke jima'i tare da matayenku. Daga cikin wa'annan abubuwan za mu fara da ganye. Abubuwan da suka kasance ganye ne su, cin su zai ƙara ma ƙarfin azzakarinka, sannan kuma zai ƙara maka daɗewa a lokacin da kake yin jima'i. Za mu faɗa muku abubuwa guda biyar daga cikin ganye. Na farkon su akwai albasa. Wato yawan cin albasa na ƙara wa namiji ƙarfin azzakari da kuma daɗewa a lokacin da yake jima'i. Sai kuma garlic, wato tafarnuwa kenan. Yawan cin a wannan tafarnuwa yana ƙara ƙarfin azzakari da kuma daɗewa a lokacin da ake jima'i. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine karas. Yawan cin karas shi ma na ƙara wa ɗan adam ƙarfin azzakari da kuma daɗewa a lokacin da yake jima'i, yanda zai gamsar da iyalinsa ba tare da wani matsala ya shiga tsakaninsu ba. Sai kuma abu na huɗu, wato dankali. Yawan cin dankali shi ma na ƙara haifar da ƙarfin azzakari da kuma ƙara daɗewa lokacin da ake jima'i da kuma ƙara ni'ima. Sai abu na biyar, wato kwakwa. Ita ma kwakwa tana daga cikin abubuwan da take ƙara wa namiji ƙarfin azzakari da kuma ƙara ni'ima a lokacin da ake yin jima'i. Wa'annan su ne ganyayyaki daga cikin abubuwan da suke ƙara wa namiji ƙarfin jima'i da kuma daɗewa a lokacin da yake saduwa da iyalinsa.